الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه، نرفع درجات
Yana shiga cikin
من نشاء، إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب، كلا هدينا، ونوحا هدينا من قبل، ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون، وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس، كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا، وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم، واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan gari mai albarka, garin Lome, a cikin ƙasar Togo. Muna godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya haɗa fiskokinmu a wannan waje domin mu tunatar da kanmu abin da ya shafi wannan addini namu na Musulunci. Makasudin shigowarmu wannan ƙasa shine mu zo mu yi ta'aziyya na rasuwan uba kuma shugaba, babban malami a Sheikh Abdul Jalil, a bisa jagorancin shugaba a Sheikh Abdullahi Bala Lau tare da sakatarinsa a Sheikh Kabiru Haruna Gombe da kuma Alaramma Nasiru Gondo. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta wannan bawan Allah, ya ji kansa, ya sa rahama a cikin kabarinsa. Kuma abubuwan da ya na aikin addini, Allah ya sa masa a cikin mizani na kyawun ayyukansa. Lalle ko shakka babu, mutuwar irin waɗannan malamai masu hidima wa addinin Allah wani babban gibi ne a cikin al'umma. Shi yasa ya zo a hadisi, mautul ulama salmatun fid din. Mutuwar malamai gibi ne a addini, musamman wannan bawan Allah da ya shahara da karantarwa da hidima wa addini, har ya zama shugaba na Ahlus Sunna na wannan ƙasa, kuma uba jagora ga sauran Ahlus Sunna na yammacin Afirka. Mutuwansa ba mutuwansa shi kaɗai ba ne, kamar a ce al'umma da yawa ne suka faɗi, domin a cikin mutane akwai ɗaya tamkar dubu, akwai dubu kuma tamkar ɗaya. Annasu minhumu alfun kawahidin wa wahidun ka alfin idza amrun ana. Mutane a cikinsu akwai wanda in ka haɗa dubu ba su wuce mutum ɗaya ba, akwai wanda ko mutum ɗaya ya kai mutum dubu amfaninsa a cikin al'umma.
Su ne irin wa'innan malamai masu kira zuwa ga addinin Allah, masu hidima wa addinin Allah. Idan sun faɗi, to jama'a da yawa ne suka faɗi, domin cike gurbin abin da suka bari sai al'umma. Wa ma kana Qaisun hulquhu hulqa wahidin walakinahu bunyanu qaumin tahaddama. Sai Kaisu mutuwansa ba mutuwan mutum ɗaya ba ne, gini ne rushe. To haka ake son mutum ya zama a cikin al'ummarsa, ya zama yana da amfani. Idan yau baka nan, a ga gurbinka, a ga wata kafa da ka toshe, ana ta taro jama'a, wanne ya riƙe can, wanne ya tsaya a nan, kafin a iya yin abin da kai kaɗai kake yin sa. To muna ba ku haƙuri a bisa rasuwan wannan bawan Allah. Kuma muna fata Allah ta'ala ya ba mu ladan wannan musiba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunanta mana, idan aka yi mutum rasuwa za a mar ta'aziyya, ce masa: "Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, wal kasbi fal tasbir wal tahtasib." Lokacin da wata yarsa ta aika masa ya zo ga yarta tana cikin gargara ko ɗanta, ya zo, manzo ya ce a je a gaya mata abinda Allah ya karɓa nasa ne dama, abinda ya bayar nasa ne. Waɗanda Allah ta'ala ya karɓi rayukansu dama shi ya bayar ya karɓa, wanda ya bari kuma nasa ne, ya basu zuwa wani lokaci. Kuma kowa yana da ajalinsa abun ambato tun ranar gini, tun ranar zane, ran kaza ga watan kaza za ka rasu a daidai lokaci kaza. Sai dai mutum bai san lokacin mutuwansa ɗin ba ne. Wannan wani gaibu ne da Ubangiji ta'ala ya barwa kansa. Manzo su ya ce ta yi haƙuri, ta nemi ladan wannan musiba. Wa kullu shay'in bi ajalin musamma. Kowane abu yana da lokacinsa, kuma idan lokacin bai yi ba, mutum bai zai bar duniya ba. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ce: "Wa ma kana li nafsin."
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
A lokacin da aka yaƙin Uhudu, ko ake cikin yaƙi, yaƙin da aka sha wahala, har aka fasa manzala sama kai, aka karya masa haƙori, aka shiga damuwa da tashin hankali, shi ɗaya dinga yaɗa cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ya sauka da "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah." Bai zai yiwu mutum ya mutu ba sai da izinin Allah. Kuma kitaban mu'ajjala, an riga an rubuta ajalin lokacin da za ka rasu. Ba za ka ƙara minti ɗaya ba, ba za ka rage kuma minti ɗaya ba. To duk wanda ka ga bai rasu ba, to ajalinsa ne bai yi ba. Kuma duk wanda ka ga ya rasu ko ya mutu, ajalinsa ne ya yi. Wa kullu man mata bi ajalihi walau qutila. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna. Duk wanda ka ga ya mutu, ajalinsa ne, ko da wani ne ya kashe shi. Kar ka ɗauka cewa wani in ya kashe wani ya rage masa kwanakinsa, bai isa ba. Kitaban mu'ajjala. Saboda haka akwai ajali na kowa da kowa, kuma akwai hadisi ingantacce, tun mutum yana cikin cikin mahaifiyarsa, kafin ya fito a busa masa rai, ana rubuta ajalinsa da arzikinsa da ayyukansa. Saboda haka an riga an rubuta iya kwanakin da Sheikh Abdul Jalil zai yi, kuma Allah ta'ala ya ɗauki abunsa. Sai dai faltasbir wal tahtasib, ka yi haƙuri kuma ka nemi ladan wannan musiba ne. Ka yi haƙuri saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya rasu, kuma sahabbai sun yi haƙuri, mu ma mun yi haƙuri. Da akwai wani wanda zai dawwama a duniya a bar shi saboda wani, da an bar manzon Allah sallallahu alaihi saboda al'ummarsa. Walau kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da ce akwai wanda zai dawwama saboda wani, da manzon Allah sallallahu yana raye. Domin da mu ma za mu so a ce muna tare da shi a yanzu haka. To amma Allah baya barin wani don wani, sai Sai ɗauke baba ya bar ‘ya'ya ‘yan ƙanana su zama marayu. Haka Allah ta'ala ya hukunta. Manzo Allah sallama ya bar duniya a lokacin da sahabbai ba sa tsammanin zai rasu, na shekara 63. A lokacin da ya zo rasuwa, ya yi rashin lafiya, sahabbai hankalinsu yana tashi kada manzo Allah sama ya bar duniya. Fatima radiyallahu anha, yarsa, da ta ga manzo sama yana cikin wani hali, tana cewa: "Wa karba abatahu, wayo bakin cikin babana." Manzo Allah sama ya ce: "Laysa li abiki karbun ba'da yau." Daga yau ba wani bakin ciki da ya rage wa babanki, ma'ana zai bar duniya, zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya sirranta mata, ya ce mata: "Ba zan tashi daga wannan rashin lafiyan ba, zan rasu." Sai ta fashe da kuka. Sai sake kiranta, ya sirranta mata cewa: "A cikin iyalai na kuma ke ce wanda za ki fara miskala." Sai ta yi dariya. Kuma wata 6 tsakaninsu. Kowane annabin Allah kafin a ɗauki ransa sai an ba shi zaɓi. Manzon sama aka ba shi zaɓi a ɗauki ransa ko a bar shi ya ci gaba da rayuwa. Sai ya zaɓi a ɗauki ransa. Ya zo yana gaya wa sahabbansa, yana cewa: "Abdun khuyyira baina dunya wa baina ma inda Allah faktara ma inda Allah." Bawa ne na Allah aka ba shi zaɓi ko ya zauna a duniya ko ya koma zuwa ga ni'imomin da Allah ya tanada masa a lahira. Sai ya zaɓi ya koma zuwa ga Allah. Sai na Abubakar sai ya fashe da kuka. Wasu ba su gane manzon Allah ne sallallahu ba, suka ce: "Ku duba wannan dattijo, ku duba wannan tsohon yana kuka." A sai manzon Allah sallallahu ne aka bawa zaɓin. Sai suka ce: "Wa kana Abubakar a'lamana, Abubakar ya fi mu ilimi, ya gane hakan." Annabi Musa alaihi salatu wassalam kafin ya bar duniya, mala'ikan mutuwa da ya zo ɗaukar ransa, ya ce shi mala'ikan mutuwa ne zai ɗauki ransa. Sai wanke mala'ikan mutuwan da mari har da idonsa ya ɓalle gangaro wajen kumatunsa. Ya koma wajen Ubangiji ta'ala ya ce: "Ya Ubangiji, bawanka baya son mutuwa, gashi gashi." Aka mayar mar idonsa yadda yake da. Aka ce: "Ka je ka gaya wa Annabi Musa, idan yana so ya taɓa saniya, duk inda hannunsa ya taɓa za a bashi, za a ƙara masa shekara 1 ko shekara 1." Sai ya ce: "To bayan nan kuma sai me?" Sai aka ce: "Sai mutuwa." Ya ce: "A ɗauke shi yanzu." Haka Ubangiji ta'ala yake. Manzala sallama ya yi rashin lafiya, rashin lafiya yana ta ƙaruwa, tun yana fita masallaci har ya daina, har mutuwa ta zo masa, har ya ba iya kewaya ɗakunan matansa. Ya zaɓi ya zauna a ɗakin Aisha radiyallahu anha. Ya nemi izinin iyalansa, suka ba shi dama. Mutuwa ta zo masa, yana cewa: "La ilaha illallah, inna lil mauti sakarat." Ba a bauta da gaskiya sai Allah, mutuwa tana da magagi. La ilaha illallah ita ce kalman da ake son mutum ya cika da ita idan ya zo mutuwa, saboda maza sun ce: "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna." Duk wanda ƙarshen maganarsa ta zama la ilaha illallah zai shiga aljanna. To amma ba yana nuna cewa in mutum bai cika da la ilaha illallah ba, bai faɗe ta ba, wai bai cika da imani ba, ba wannan ba ne. Akwai wasu alamomin na husnul khatima ko da bai yi nudu, bai firici da la ilaha illallah. So da haka in wasu alamun kila za su bayyana, kai baka sani ba. Akwai gumi a goshi, akwai mutuwa ranar Juma'a da daren Juma'a ko yini Juma'a, akwai mutuwa da ciwon ciki, akwai na annoba, akwai mutuwa cikin ruwa, akwai gobara da sauransu. To maza suna sai ce la ilaha illallah, sai kuma ya ce inna lil mauti sakrat, mutuwa tana da magagi. Menene magagin? Shine tsanani na lokacin ɗaukar rai, shiga damuwa a lokacin da za a ɗauki ranka. Mutuwa tana da wannan. To amma idan mutum mutuwarsa ta yi tsanani lokacin da ransa yake fita, Wasu suna tsammanin cewa hakan ɗin yana nuna ba mutumin kirki ba ne, ba lalle ba ne. Wani mutuwa tana zuwa masa da sauƙi, wani da tsanani. Idan da a ce zuwan mutuwan da tsanani yana nuna mutum ba mutumin kirki ba ne, to da annabawan Allah ba za su ji magagin mutuwa ba. Sai malamai suka ce, annabawan Allah suna jin magagin mutuwa don Allah ya ɗaukaka darajansu ne. Saboda in Allah ya jarrabe ka, zai ɗaukaka darajanka. Mihanul fata yukhbirna an fadlil fata, annaru mukhbiratun bi fadlil ambari. Saboda haka Allah yakan jarrabe ka, ashaddu nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amsal fal amsal. Saboda haka su suka fi shiga matsala. Shi yasa idan manzon sama yana zazzaɓi, to zazzaɓin mutane biyu ake sa masa. Haka yake. Domin me? Don a ninka masa ladan zazzaɓi biyu. To haka in sun zo mutuwa, sai Allah ya sa musu magagin mutuwa don ya ba su lada, ya ɗaga darajarsu. Wani kuma idan ya zo mutuwa, za ta zo masa da tsanani, saboda yana da zunubai, Allah ya kankare masa zunubansa ta wannan hanya. Kafin ya je kabari ma an yafe masa. Kun ga wani kuma sai ya je kabarin an azabtar da shi, nan ne za a ɗan karkaɗe masa ƙura. Kafin a zo hisabi da sauransu, shi ko sai tafi aljanna. Wani kuma har a gama wannan ma a je hisabin, sai ya je wuta tukunna, za a kaɗe masa ƙura, sannan daga baya zai shiga aljanna, tare da cewa musulmi ne. To manzon sa ya ce, "Inna lil mauti sakrat", mutuwa tana da magagi. To sai roƙi Ubangiji subhanahu wataala, "Allahumma fir rafiqil a'la", ya Allah ka kai ka sa ni a cikin jama'a madaukakiya, su ne annabawa, su ne manzanni. Ubangiji ta'ala ɗauki ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai abun ya zo musu ba da zaka, domin suna tsammanin za su daɗe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da aka ce ya rasu, sai na Umar ya ce bai yadda ba. Ya tara mutane a masallaci, yana cewa wasu munafukai suna cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. To ba rasuwa ba, ya je gana da ubangijinsa ne, kamar yadda Annabi Musa ya gana da Ubangiji ta'ala a Turi Sina. Wata ruwa ma ya ce duk wanda ya ce ya mutu zai sare wuyarsa. Saboda me? Saboda abu ne wanda yake da tashin hankali. A ce sun waye gari ba manzon Allah sallallahu alaihi, sai ka tina mutumin da kake tare da shi yau da kullum, yau aka ce babu shi, ya kake ji? Ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai na Umar ya tsaya a haka, sahabbai suka kewaye shi lokacin ba sai na Abubakar. Sai na Abubakar yana can wani wuri, wata unguwa ko bayan gari, wani ƙauye inda yake da matarsa guda ɗaya a wurin. Labari ya zo masa, ya zo. Yana zuwa da ya zo masallaci ya ga an taru, ba wanda ya magana, ya shiga ɗakin Aisha wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya samu an rufe shi da bargo da mayafi, ya buɗe mayafin, ya sumbanci manzo Allah sallallahu, ya tabbatar da ya rasu. Ya ce, "Amma mutuwan da Allah ta'ala ya kaddara maka ka yi ta, Allah bai kaddara maka mutuwa guda biyu ba." Shikenan sai ya taho masallaci ya sanar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin ana yanyame da sai na Umar, a saurara, a saurara. Sai na Umar yana riƙe da wuta. Ya ce kar wani ya kuskura ya ce manzo Allah sama ya rasu. Sai na Abubakar ya kama muqaddima, "Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi," ko makamancin wannan, wanda mai wa'azi yake yi domin karkato da hankalin mai sauraro. Da za ka zo karatu ko huɗuba, sai daga zuwanka ka isar da saƙon kawai, to da wani bai ji ba. Amma in kai wata muƙaddima, to ka ce kowa ya karkato da kunninsa wurinka. To daga nan sai aka dawo wajen Abubakar. Sai na Abubakar ya ce, "Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut."
Allahu Akbar.
Duk wanda yake bautawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to Annabi Muhammad ya rasu. Wanda yake bautawa Allah kuma, Allah rayayye ne, baya rasuwa. Ya ƙara tabbatar da tauhidi cewa ma'anar la ilaha illallah shine babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Idan dama ba don Allah kake yin addini ba, kana yi don manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to yanzu ya bar duniya, masu yi don Allah ku zo mu ci gaba. Shikenan ya karanta wata aya, Wanda ita ma ta sauka a lokacin yaƙin Uhud da aka yaɗa manzala sama ya rasu. Wa ma Muhammadun illa
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Ubangiji ta lace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba Allah bane, annabin Allah ne, manzon Allah ne. Kuma manzanni da yawa sun wuce kafin sa, sun rasu, su ma sun tafi. Yanzu idan ya rasu ko aka kashe shi, za ku daina addini ne? Duk wanda ya daina addinin Musulunci saboda manzon sa ya rasu, ba zai cutar da kowa ba sai kansa. Allah ta'ala zai saka wa masu gode masa, masu riƙe addinin Musulunci. Wannan ayan tana tabbatar da manzanarsa suna zai rasu. Shikenan, daga nan sahabbai sai suka ji kamar yanzu ayar ta sauka, kowa ya dinga karanta ta, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khala min qablihi rusul, zuwa ƙarshe. Sayyidina Umar yace da Abubakar ya karanta ayan nan, nayi nayi in tsaya kan kafafuwa na ya gagare ni, sai da na ji na durƙusa har ƙasa saboda girman sako. Daga nan kowa ya sallama, manzala sa ya rasu. Shikenan, magana ta kare. Wannan ita ce babbar mutuwa da aka yi a duniya wanda babu sama da ita, rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, ba abin da ya rage sai a je a masa wanka kuma a sa shi a kabari. Amma Musulunci da yake baya tafiya sai da shugabanci, duk mutane da suka haɗu akan wani abu ba jagora, to shi ɗan ne jagoransu. Ba abun ne manzon sama ba a masa sallah ba sai da aka naɗa Abubakar ya zama khalifa. Ya rasu ranar Litinin, sai ranar Laraba aka masa jana'iza. Aka tabbatar da waye zai ba da umarni da hani, yadda ma za a yi da gawar. Shikenan, kowa ya sallama sai dina Abubakar. Aka je aka manzon sama wanka, aka ce ƴan uwansa su wanke shi, su sai na Ali da su Alfadlu bin Abbas. Shi ana son idan mutum ya rasu, ‘yan uwansa su masa wanka, ko da a ce akwai wani abu na sirri a jikinsa wanda ba a son a sani, to ɗan uwansa zai rufa masa asiri. Idan wani daban ne kuma, in dai ba amintacce ba ne, zai iya zuwa ya ce ai muna wanka masa wanka, mun ga kaza, mun ga kaza. To shi yasa ‘yan uwa su suke. Matarka za ta iya maka wanka, kai ma za ta iya maka, kai ma za ka iya mata wanka. Manzo Allah sallama yace abin nan, yace wara asa, abin nan, Aisha tace wara asa, wayyo kaina. Manzo Allah ya ce to me matsalar in kin mutu sai miki wanka? Ina yi wa matarsa wasa. To amma akwai shari'a a cikin cewa namiji yana iya yi wa matarsa wanka bayan ya rasu, duk da cewa alakan aure ta kare, amma bata gama karewa ba, yana iya ganin tsiraicinta. Sai na Abubakar da ya rasu, matarsa Asma'u ita ta masa wanka. A sai matar mutum tana iya masa wanka. Shi ne mai Ibn Rushd ke cewa wa rakkasu li zawji ghasla zawja wa haya kazaka izli Asma hujja. An rangwame miji ya wanke matarsa, ita ma ta wanke mijinta, domin akwai hujja ga Asma'u, wato ainihin matar sai na Abubakar. Har Aisha radiyallahu anha take cewa da na sani da ba wanda zai wanke manzala sa sama sai matansa. Daga baya kai wannan tunani, aka zo aka masa sallah furada, wa'annan su shiga su yi, wa'annan su shiga su yi. Kenan sallar jana'iza ana iya yin ta kala biyu, ko a yi jam'in ta mutum ɗaya, ko wa'annan su yi su je su yi sallan su, wannan ya shiga, wannan ma ya shiga. Lokacin da za a masa wanka, an yi ta shawara yaya za a yi a masa wanka, a cire masa kayan jikinsa ne ko a wanke shi da tufafinsa? Shikenan, sai suka yi abin nan, suka yi bacci dan gengedi, aka yi suka mafarki ma manzo Allah sa suna kar a cire masa kayan jikinsa, aka wanke shi da kayan jikinsa. Aka zo za a binne shi. Fatima radiyallahu anha tace yanzu zai muku daɗi ku je ku binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To haka Allah ya sunnanta. Komai matsayinka baka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in ka rasu, za a je a tona ƙasa ne a binne ka kamar yadda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
So da kai mutum ya tuna wannan, zai gane cewa ɗan adam ba komai ba ne. To amma wannan kabarin da za a tona a binne mutum a ciki, idan mutumin kirki ne, dausayin aljanna ne, shi kan tun daga nan ya shiga aljanna. Za a ce: "Afrishuhu min aljanna wa albisuhu min aljanna waftahu lahu baban ila aljanna wa yatihi min rihiha wa tibiha wa yufsahu lahu fi qabrihi madda basari." Masa shimfiɗa ta aljanna, a sa masa rigan aljanna, a buɗe masa ƙofa daga kabarinsa har aljanna, ƙanshin aljanna da abubuwa na jin daɗi na aljanna su dinga zuwa masa. Idan ko ba mutumin kirki ba ne, to rami ne na wuta. Afrishuhu minan nari wa albisuhu minan nari waftahu lahu baban ila nari fayatihi min harriha wa samumiha fayudayyaqu alayhi fi qabrihi hatta takhtalifa adla'u. Ko da haka a masa shimfiɗa na wuta, a sa masa rigan wuta, a buɗe ƙofa daga kabarinsa har wutan jahannama, tururi da zafin wutan jahannama ya dinga shiga kabari, a matse shi sai haƙarƙarinsa ya saba. Wancan kuma mutumin kirkin a buɗe kabarin iya ganin idonsa. Amma rayuwa ce ta barzaku, kai da zaka buɗe kabarin ba za ka ga haka ba, don rayuwa ce ta tsakanin duniya da lahira. In kana buɗewa kai kuma ya zama rayuwar duniya. Aka ce wani irin kabari za a yi wa manzon sama? Za a masa shakku ko lahadu? Abun an yi babban a tsakiya za a yi ƙaramin ko a gefe? Aka ce a bari, duk muna da masu aiki iri biyu, akwai masu shakku, akwai masu lahadu, duk wanda ya fara zuwa kawai. Sai masu lahadu suka zo suka yi, wanda suke ake tona babban, sai a tona wato ƙaramin a gefen alƙibla, ta yadda in ka zuro idonka daga sama ba za ka gani ba, yana gefe. Kuma da maza suna ce allahadu lana wa shaqqu li ghayrina. In ƙasan tana da ƙarfi, irin wannan kabarin aka so ake son kai, shine sunna. Shikenan aka binne manzo Allah sallallahu alaihi. To wannan shi yake nuna babu wani wanda zai dawwama a duniya. Fa sabran fi majalil maut sabran fama ne lil khuludi bi mustaqai. Kai haƙuri dangane da al'amarin mutuwa, kai haƙuri, babu mai iya dawwama, ba kai saka kaucewa mutuwa ba. Wa ja'a sakratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahid. Idan magagin mutuwa ta zo, tana zuwa da gaskiya, ba wanda ya isa ya kauce mata. To da haka magagin mutuwa ta zo da gaskiya, wannan shine abin da kake kauce, to kuma ba yadda za a yi ka kauce wa mutuwa. Wa idha al-maniyatu anshabat asfaraha alfaita kulla tamimatin la tanfa'u. Idan mutuwa ta kafa farcinta, to babu wani magani da zai aiki, ba magani da zai aiki. Shikenan, kana ji kana ganin ka tafi. Shi yasa Ubangiji ta yake kalubalantar wanda ba su yi imani da ranar alkiyama da hisabi ba, ya ce falaula idza balagatil
فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه من حبل الوريد ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين.
Ubangiji ta ce idan rai ya kai makogoro, ai a lokacin kowa yana ganin rai yana ƙoƙarin fita. Kuma Allah ta'ala ce mala'ikunmu sun fi kusa da shi fiye da ku. Ya ce to in kun ce ba za a yi muku hisabi ba, ba za a tashi kiyama ba, ku dawo da rai mana in za ku iya. Ba za ku iya ba. Saboda ba wanda yake sai fasa mutuwan wani. A ce wani zai mutu, ka ce a'a, bari ka dawo masa da rai. Komin oxygen da aka sa, ko me, a yi ta matse ƙirjin mutum, a yi ta menene, a kawo wannan na'uran, in kwana ya kare ba a isa dawo da rai ba. In rai ya zo fita, babu mai tare shi. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Ubangiji ta'ala ce kowane mai rai zai ɗanɗani mutuwa. Wanda ita ce haƙiƙa wacce duk duniya yi imani da ita, sai dai mutum ya yi girman kai. Wani abu ne wanda kowa baya inkarinsa, Ka ce mutuwa kawai. Amma da ya ce wa ya mutu ya mutu zai kulla wuri kaza, ƙarya yake, ai bai taɓa nuna wanda ya mutu ya je fita a wani wuri ba. Saboda haka mutuwa kowa ya yarda da ita, kuma babu wanda bai zai ɗanɗani mutuwa ba. Duk wani abu mai rai, Allah ta'ala shine wanda baya mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut. To me amfanin mutuwan ne? Me amfanin ta? Amfanin ta shine idan kai ayyuka na alkhairi a nan duniya, ka je ka samu sakamakon su. Idan na sharri kai kuma, a je a kama ka a can. Shine Allah ta'ala ne ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, sai ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Ana cika muku sakamakon ayyukan ku ne ranar alkiyama. Yanzu sallan da kake da azumi da zakka da wahala da wa'azi da sauraron wa'azi da karatun Qur'ani da zikiri, to idan ba za a mutu a yi tashi alkiyama ba, ai ka sha wahalan banza kenan. Domin sakamakon ba a nan duniya ake bayarwa ba, a lahira ne ake bayarwa. Haka nan idan ka zo wasu suna sallah, suna tauhidi, suna ta ƙoƙarin bin Allah sau da ƙafa, sai ga wani kuma shirmensa, sharholiyarsa yake, yana rayuwa yadda yake so. Da ya je lahira sai aka sa ku a aljanna gaba ɗaya, ai ya cuce ku, ta kware ku. Kawai kuma ya zama ɗan sharholiya kawai, tunda ba bambanci. Kama a can ne ake sakayya. Shi yasa idan an yi hisabi aka gaya wa kowa ga sakamakonsa, Allah ta'ala zai ce inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu.
Gaskiya.
Ayyukan ku ne nake na kiyaye su, ake ta rubutawa, mala'iku suka rubuta, kuma dama na san me kuke yi, kuma na cika muku sakamakon. Duk wanda ya samu alkhairi ya gode wa Allah, wanda ya samu sharri kuma to kar ya zargi kowa sai kansa. Saboda haka mutuwa tana da amfani. Shi yasa mutumin kirki in ya mutu, to shi fa ya huta ne. In mutumin banza ne kuma ya mutu, to an huta da shi ne, amma shi bai huta ba. Don an wuce da gawa a gaban manzon sa ya ce mustarihun aw mustarahun minhu, ko ya huta ko an huta da gare shi. Sabai suka ce ai ƙarin bayani, me kake nufi ya Rasulullah? Yace imma ya kuna mustarihan min nasabi dunya aw mustarahun minhu, ko yastarihu minhu albilad wal ibad wal shajar wal dawab. Ko dai gawa ko ta zama ta huta da wahalar duniya, wala duk jin daɗin da kake a duniya, idan ka mutu ka shiga aljanna, to za ka gane wahala kake sha. Don duniya ba ta rabuwa da wahala da ɓacin rai da damuwa, komai matsayinka. Ko kuma ya zama an huta da mutum ne da sharrinsa, garuruwa su huta, bayan Allah su huta, bishiyoyi da dabbobi, irin masifu da yake samun al'umma galibi da sauƙi masu sabon Allah ne su suke jawo wannan. To kaga an huta da sharrinsa. Shi yasa manzo sun ya ce asri'u bil janaza fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilay wa in taku ghayra dhalika fa sharrun tad'unahu an riqabikum. In kun ɗaukawa ku yi maza maza ku kai ta makabarta. In ta gari ne, to kuna kai ta zuwa ga alkhairi ne. Ya zo ne hadisi ma zai dinga cewa qaddimuni, ku kai ni mana, ku kai ni mana. Idan kuma bawan gawan ta sharri ne, to kuna sauke sharri ne daga wuyayen ku, ku huta da shi. Saboda haka ka zama mutumin kirki, bawan Allah, wanda in ka mutu mutuwa za ta zame maka hutu, ta zame maka hutu. Amma idan baka zama mutumin kirki ba, baka zama mai bin Allah da manzon Allah sallallahu ba, to in ka mutu wahala za ka sha, an huta da sharrin ka ne. Kuma mutuwan nan dole ne za ka mutu. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda ya mutu aka nisanta shi daga wuta aka sa shi a aljanna, wannan ya samu babban rabo. Amma wanda ya mutu aka sa shi a wutar jahannama, wannan ya tabe duniya da lahira, ya shiga uku. Isa Allah ta'ala ya sani duniya ne take roƙon mutane, yace wa man mata'u dunya illa mata'u wa mal hayatu dunya illa mata'u. Rayuwar duniya rayuwa ce ta ruɗi, duniya ne take roƙon mu. Amma in ba haka mutuwa kawai ta ishe mu wa'azi.
Gaskiya.
Mutuwa kawai da ake wannan ya rasu, kai ma kana kan hanya, ko ba ta bar kowa ba, ba wanda bai zai mutu. To wannan mutuwan kawai ta isa wa'azi, amma duniya ne take ruɗin mutum da ƙawayenta guda guda uku: duniya, ranka, shedan da mutane. Wani ce ni bulitu bi arba'in yaminan bin nabli an qausin laha tawtiru iblisu wad dunya wa nafsi wal wara ya rabbi an kana khalas qadir.
An jarrabe da abubuwa guda uku. Raina, inna nafsa la ammaratun bisu, ka biye wa son zuciyanka ka je ka halaka. Sannan sai shaitan. Bayan Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa, makiyinka ne, ka tanadi makamai na yaƙin sa, in ba haka ba zai ɓadda kai. Sai duniya, wala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Kar ka yadda duniya ta ruɗe ka, kar ka yadda shaitan ya ruɗe ka, mai ruɗi. To sai ko mutane wanda in ka biye musu kuma shikenan, don galibin mutane ba mutanen kirki ba ne, to kai ma za ka zama irin su. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Allah ta'ala ce kada jujjuyawa da shaƙatawa mutane a nan duniya ya ruɗe ka. Wai yadda wani yake rayuwa ka ce kai ma za ka yi, shi ba mai addini ba ne, kai mai addini ne. Kai kana da dabaibayi, a duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. To da ka kai a dabaibaye kake da umarni da hali, ki kaza bar kaza. To ga wani shi kuma duniyan ita ce aljannarsa, in ya je lahira wahala zai sha, shi ya take dokokin gaba ɗaya, kuma ka ce za ka rayu rayuwa irinsa, bai zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka kar ka ruɗu da wannan. In kai haka to za ka koma makomarsu ita ce wutan jahannama, tir da shimfiɗa idan ta zama ita ce wutan jahannama. Babban aburin mumini shine ya mutu da imani ya shiga aljanna. To kar ka yadda abin da zai taɓa maka imaninka. Ɗaya ayar Ubangiji ta ce kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Ubangiji ta ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane mai rai zai ɗanɗani mutuwa. Ba wanda bai zai mutu ba. Za mu jarrabe ku da sharri da alkhairi, kuma zuwa gare mu za ku koma. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Saboda haka kowa zai tafi banda Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma mutuwan nan ba ka isa ka ɓoye mata ba. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa za ta riske ku. Ko za ka hau saman bene ka je ka kulle nan ka kulle nan, ai ta mutuwa ba ta da ƙofa. Ko ta ina za ta shiga ta ɗauke ka. Ko a ina kake, ko ka gudu, in ka ji labarin ta a garin ku ka ce bari ka tafi wata ƙasa, tana can. Shi mala'ikan mutuwa ba irin mutum ba ne, sai ya zo ɗakin ka zai ɗauke ka. Ɗan sanda, jami'in tsaro, sai ya zo ɗakin ka kama ka ko. To mala'ikan mutuwa duniyan gaba ɗayan ta kamar tire ne a gabansa, kamar kwanon abinci ne. Kawai za ka yi ɗauki wannan, ya ɗauki wannan, ya ɗauki wannan, kamar ka sa fiye na abinci a gaban ka ne. Saboda haka bayan da za a yi ka gudu. Wata kissa ta abin da daga cikin Isra'iliyat, ba za ka ce ƙarya ba ne, ba za ka ce gaskiya ba. Aka ce mala'ikan mutuwa ya zo fadan Annabi Suleiman, sai ya samu wani mutum a wurin, ya dinga zura masa ido, yana kallon sa, yana zura masa ido. Da ya tafi sai mutum ya tambaya ce, wannan wani irin wani mutum ne? Don ya zo a siffan mutum, ina ta kallo na. Sai ce masa, ai mala'ikan mutuwa ne. To sai haka ne sai tashi ce, wannan ina gani yana sai ɗauke ni. Ya ga Annabi Suleiman. Shi kenan sai ya ce to shi yana son a sa aljani ya je kai shi ƙasar China can da nisa. Shi kenan aljani ya ɗauke shi ya kai shi don ya gudu wa mai mutuwa. Sai mala'ikan mutuwa ya dawo fadan Annabi Suleiman, sai ya ce, mutumin nan na ɗazu me yasa kake kallon sa, kana ta kallon sa? Sai ce, mamaki nake yi. Ni a fayil a yanda yake a wuri na an rubuta zan ɗauki ransa a ƙasa kaza. Kuma sai na gaishe a nan, nace to kuma sauran awa kaza, yaushe ne ne zai bar nan ɗin a wannan lokacin har ya isa can na je na ɗauke shi? Ya ce an kai maka shi kawai, aljani ya kai maka. Kada ka bayan da za ka gudu. Ba ka isa ka kare kanka daga mutuwa ba. In wani likita ne ya zo a yi dabarunsa duk bai isa ba, shi ma ba zai kare wa kansa mutuwa ba.
Gaskiya.
Kulli tabibi tahaqqaqatu yadu rada man za tabibu bida'ihi arzaka mata tabibu wal mudawa wallazi jalaba ad-dawa'a wa ba'a huwa man ishtara. Ka tambayi likita da ya mutu, ya kai ka mutu, ba kai wa kanka magani yau. Likita ya mutu, wanda ake wa maganin ya mutu, wanda ya je sassaƙo maganin ko ya ƙirƙire shi ya mutu, mai siyarwan ya mutu, mai siyan ya mutu. Ko da haka babu wani abu da zai hana ka mutuwa sai dai in ajalin ka bai yi ba. Amma in ajalin ka yayi, tabbas za ka tafi. Kullu nafsin za'iqatul maut. Wannan ba mai inkarin wannan.
Babanka ya tafi, mama, in ma iyayenka ba su fara tafiya da kana ganin na wasu suna tafiya. To sai Allah ta ce wa nabluukum bi sharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Kafin ku mutu za mu jarrabe ku da alkhairi da sharri da alkhairi a matsayin jarrabawa, kuma yanzu a gare mu za ku koma. Za mu jarrabe ku da sharri da alkhairi. Kenan duk halin da kake ciki a rayuwanka jarrabawa ne. Idan ni'imomi ne, sunansa imtihan. Idan kuma wasu masifu ne, abubuwa marasa daɗi, to sunansu ibtila. Amma duk jarrabawa ne. Saboda haka a rayuwarka ta duniya kana iya shiga cikin baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa da rashin lafiya da talauci da waye, abubuwa daban-daban. Sannan kuma kana iya shiga cikin wasu abubuwa na farin ciki, na ni'imomi, lafiya, wadata da sauransu. Wannan shine alkhairi. To a cikin su kake jujjuyawa, ko dai kana cikin alkhairi ko kana cikin sharri, kana cikin abin da kake so ko abin da baka so. Wani ya ce samaniyatun lil mar'i la budda an yara wa la budda an tajri alayhi samaniya: sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Abubuwa guda takwas a cikin su kake jujjuyawa: farin ciki da baƙin ciki. Wata ran kana cikin farin ciki, wata ran kana cikin ɓacin rai da baƙin ciki. Idan farin ciki ne, ka gode wa Allah ta'ala, za ka samu ladan mai gode wa Allah. Idan baƙin ciki ne, ka yi haƙuri, za ka samu ladan masu haƙuri, kamar yadda maza ka ke cewa: ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, in asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu dharra'u sabara fa kana khairan lahu. Mamaki al'amarin mumini, duk al'amarin sa alheri ne, ba mai samu wannan sai mumini. Idan alkhairi ne, ka gode wa Allah, sai zai maka alkhairi, abu na ni'imomi. Idan sharri ne kuma, wani masifa ya ta same ka, kai haƙuri, sai zai maka alkhairi. Allah zai baka ladan masu haƙuri wanda bai da lissafi. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wanda ka faltasbir wal tahtasib. Haka nan wata ran kana tare da masoyanka, wata ran kuma kun rabu. Ko rabuwa na nan duniya ma, a ce wata ran ɗan uwanka ya maka nisa, ko matarka, ko mijinki, ko babanka, ko waye, za ka yi ta damuwa, musamman zamani da babu waya. Gare yanzu akwai handset ina za ka buga waya. Da in mutum ya tafi kawai shi kenan, sai da aka ga ya dawo. So da ana shiga damuwa kawai, tafiya kawai in mutum ya yi ta kwana ɗaya biyu ba a jin labarin sa sai ran da ya dawo, wannan ba ƙaramin baƙin ciki ba ne. Shi sa Larabawa suke cewa: la marhaban bi ghadin wala ahlan bihi in kana tafriq al ahibati fi ghad. Bana maraba da gobe in masoyana za su tafi gobe, zan rabu da su. Ka anni ghadata al bayni yawma tahammalu lada samurat al hayy naqifu hanzal. To kaga rabuwa ma na ɗan lokaci. To haka kuma akwai rabuwa ta har abada, ita ce mutuwa, wanda in an rabu ba haɗuwa sai dai a lahira, amma a nan duniya ba za a sake haɗuwa ba. Likulli tafarruqi dunya ijtima'u wa ma ba'da al-manun min al-liqa. Kuma ta rabuwa ne ana iya haɗuwa a gama, amma ba an mutu shikenan. Amma a nan duniya za ka iya rabuwa da mutum shekara 20 kuma wata ran ko haɗu. وقد يجمع الله الشتيتين بعدما يظنان كل ظن ألا تلاقيا. Saboda haɗuwa ka ga da masoyanka farin ciki, kuna hira, kuna jin daɗi. Ka rabu da su akwai damuwa. Sannan akwai tsanani, akwai sauƙi, tsananin rayuwa da sauƙin rayuwa. Ba a son tsananin, masifa ce. Sauƙin ake so, ni'ima ne. To ba za ka rabu da wannan ba, ka kaddara wa kanka wannan. In tsananin ya zo sai ka samu lafiya, sai hankalinka ya kwanta, ba za ka shiga ruɗu da tashin hankali irin na waɗanda ba su san addini ba. Sannan sai rashin lafiya da lafiya. Kana cikin lafiya ni'ima ne, ka gode wa Allah. Kana cikin rashin lafiya, wannan masifa ce, ka yi haƙuri, kuma Allah zai baka ladan rashin lafiya. Manzo Allah sallallahu yana cewa: la yazalu al-bala'u bil mu'mini hatta yalqa Allah azza wa jalla wa laysa alayhi khati'a. Mutum bai gushe ba Allah na jarraban ka har ya haɗu da Allah bai da laifi, ya zama bai da wata matsala, bai da ainihin zunubi, ana ta kankare masa. Ma yusibu muslima min nasabin wala wasabin wala huznin wala hammin wala ghammin wala adan hatta shawkatu yushaquha illa kaffara Allah biha min khatayahu. Duk abin da ya same ka na ɓacin rai da baƙin ciki da wahala da rashin lafiya, ko ƙaya ne ta soke ka, za a kankare maka zunubanka. To kaga a cikin wannan mutum yake jujjuyawa. Idan masifa ta samu mutum, ba a masa dariya, Ba a maka abun nan, ba a cewa wannan ai Allah ne baya son sa shi yasa ya jarrabe shi. A'a, Allah yakan jarrabe mutum don ya yafe masa zunubansa ko don ya ɗaga darajarsa. Saboda haka wani yana cewa: qul lil ladhi bi surufi dahri ayyarana, hal ana da dahru illa man lahu qataru, ama tara al bahra ya'lu fawqahu jiyafun wa tastaqirru bi aqsa qa'rihi ad-durar, wa fi as-sama'i nujumun la idada laha, wa laysa yukhsafu illa ash-shamsu wal qamar. To haka baka cewa ai wani a tunda yana Allah yana yawan jarrabansa da cuta ko talauci ko wani abu, shi kenan ya zama wato abun dariya. Annaban Allah, Allah yana jarraban su, yana jarraban su don ya daga darajarsu. Wani sai Allah ya jarrabe shi kafin ya daga darajarsa. To in ka shiga cikin masifa, sai ka kaddara Allah yana so ya kankare maka zunubanka ko kuma ya daga darajanka ne, ba haka kawai ba ne. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala idan yana son bawa yana jarrabanka. To Allah zai jarrabe mu da abubuwan da ba ma so da kuma wanda muke so a rayuwarmu, kuma a haka za ka tafi har ka mutu. Sai yasa Allah ya ce wa ilaina turja'un, zuwa gare mu za ku koma. To kowa sai tanadi na koma zuwa ga Allah ta'ala. Aya ta ƙarshe da ta sauka a Qur'ani ta ce: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron ranar da za ku koma zuwa ga Allah ta'ala a cikin ta. To da haka kowa zai koma zuwa ga Ubangiji ya ji tsoron wannan ranar. Me za ka yi shine ka tanadi abin da za ka girba ranar alkiyama. Hassan al-Basri mutum ne bawan Allah, mutumin kirki, mai gudun duniya. Sai aka tambaye shi aka ce: Hassan, ma sirru zuhudika fi duniya? Me sirrin da ya sa kai ba ruwanka da duniya sai lahira kawai? Sai lissafa abubuwa, ya ce: alimtu anna rizqi lan ya'khudhahu ghairi fatma'anna qalbi lahu. Na san arziki na wallahi ba inda zai je, bare je wajen wani ba. Arzikin da Allah ya kaddara mini, sai na nitsu a zuciya na, na san abin da Allah ya kaddara in samu wani arziki zan same shi. Kaga ba ka je ka faɗa cikin haramun ba. Yace: wa alimtu anna amali lan yaquma bihi ghairi fashtaghaltu bihi. Aikin da Allah ya dora min na yi na addini ba ne mini sai ni, sai na shagala da wannan. Wa alimtu anna Allah muttali'un alayya fastahaytu an uqabilahu bil ma'siyah. Na san Allah yana kallo na duk abu da nake yi, sai na ji kunya in haɗu da shi da sabon Allah. Duk inda kake Allah yana ganin ka, za ka saba masa? Idza ma khalawta dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqib. Allah yana kallon ka. Inna Allah kana alaykum raqiba. Yace: wa alimtu anna al-mauta yantazuruni fa adatu liqa'illah. Na san mutuwa tana jira na, sai na yi tanadi don haɗuwa da Allah. Shine wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Ku yi guzuri domin fiyayyen guzuri shine tsoron Allah. Idan ka yi imani da mutuwa, ba abin da zaka shagala da shi sai guzuri na tafiya lahira. Tazawwad lillazi la budda minhu fa inna al-mauta miqatu al-ibadi, satandamu in rahilta bighayri zadin wa tashqa idh yunadika al-munadi, atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighayri zadi. Da kake yanzu ka tafi lahira, ga bayin Allah suna nan suna aiki, suna neman lada wanda za su tafi lahira da shi, kai kuma sai ka tafi babu lahira, kuma duk babu guzuri, kuma duk wuri ne za ku tafi, kuma ba mai baka naka. Ba irin duniya ba ne wani ya tausayin ka, abincin ka kare baka hanya. A lahira kowa ta kansa yake. Don kana da hankali sai ka koma zuwa ga Allah ta'ala, ka riƙe addininka, ka fifita lahiranka akan duniyanka domin ka samu tsira gobe kiyama. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Allah ya gafarta Sheikh Abdul Jalil, Allah ya sa rahama a cikin kabarinsa, Allah ya haɗa mu a aljanna tare da shi gaba ɗayan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.